Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 9. Ki ji min shaƙi yariya mara mutunci. Don uwarki ne yake faɗa haka? To ba da ni kike ba, da wannan mucin uwar taki ke mara mutunci kawai. A ce yarinya ba ta da nutsuwa sai rashin hankali. Ai wallahi na san haka zaki je ki ta mai hauka tun da ke baki da hankali, shege yarinya kawai. Ai gara ki taɓo ni yau na yi maki masifa tun da yaushe rabon da na yi maki haka. Sai yau dan baki da hali. Wallahi ki fita ido na na rufe ja'irar yarinya kawai. Jiya da nake ta sababi da zagi na ya saka na haɗa kayana. Don dama na yawanki kuma ba wani yawa ne da su ba. Sai ankon da kawu ya mana na bikin Bintu, sai kuma shadda jiki na wadda Mahmud ya ɗinka min. Na gama haɗa kayan na zauna zaman kuka har lokacin da Salim da Adin suka shigo gurin Inna. Suka bata kuɗi tana ta murna da godiya, suka yi mata sallama suka fita. Nan Abba ya shigo ya ce in fito mu tafi. Tashi ne ina kuka na ɗauki kayana na fita ba tare da na kalli masu yi min sallama ba. Da faɗin sai sun zo bikina ba, ko na ban wa sallama ba balle Abba. Ina fita na samu mota a bakin ƙofar gida. Salim ne ya buɗe min ya ce na shiga, nan na shiga na zauna ya rufe, sai zuwa can na ji mutum ya shigo. Haka yasa na kalli gefe na sai na ga ashe muskilin ne ya shigo. Mus'ab shi ke driving, sai Salim zaune kusa da shi, sai mu kuma da muke baya. Motoci uku da suke jira a gaban mu, sai biyu a bayan mu da muka ɗauki hanyar Kano. Salim da Mus'ab ne kawai suke fira, mu kuwa muna zaune kamar kurame, don ne tunda na ga mun taso na bar kuka na fara tunanin rayuwar gaba kuma. Wannan kenan. A ɓangaren Mahmud kuwa tunda asuba ya bar Katsina ya taho Kano don an kira sa zai test da ƙarfe 9 safe, haka yasa ya tafi da wuri don ya samu yayi. Wannan shine dalilin da yasa bai san wani da ake toya ba a cikin garin nasu ba. Wannan kenan. To mun shiga Kano wurin ƙarfe 7 duk an idar da sallah, hakan yasa Salim ya ce idan muka je layin Kudina ki ba mu ruwa mai sallah sannan mu shige. To na ce muna zuwa na shiga ciki na kawo musu ruwa na juya, Din ya matso kusa da Salim cikin ƙasa da murya ya ce kai na farko kai na ƙarshe, kar ka ƙara aika min matata. Kallon shi kawai Salim ya ba tare da ya ce komai ba, sai da suka sallah sannan suka aiko da butocin gida suka tafi. Ina shiga ban da Amina a tsakar gida ba, haka ma Gwaggo Jummala ba ta nan don ɗakin ta a kulle yake ma. Bayan na ba su ruwan na koma na shiga ɗakin Ammi ina yin sallama da gudu na shiga. Bacci da tana yi akan dogon kujera da ke falon nan na shiga kiranta ina faɗin Amina na dawo Ammi, Ammi cikin kuka nake maganar. Haba Dina, menene ne kuka kuma sannan ki shigo kina min wannan kiran haka kamar wata ƙaramar yarinya? Zauna na inda ta tashi na ce wallahi Ammi na shigo na ganki ne shi yasa Ammi ki haƙuri na daina. Duk cikin kuka nake magana, kallona take yi ta ma kasa magana, a zuciyarta take tunanin hali irin nawa. Shikenan komai kuka ta da an taɓa ni kuka ba a taɓa ni ba kuka, yanzu kuma ta rasa menene na kukan nawa. Ganin kallon da take min ne yasa ni tashi na shige ɗaki. A gado na kwanta ina ta kuka don ina ganin Ammi na ji abin da yake damuna ya damun sabo, haka yasa nake ta kuka gashi Ammi ta yi shiru bata ce komai ba. Sai bayan sallar isha'i sannan Ammi ta shigo ɗakin tana faɗin tashi ki je ki wanka ga ruwan zafi can, idan kuma zaki ci abinci ki fara ci sai na zuba miki. Tashi na zaune ina share hawaye na ce wanka zan yi. Kallo na kawai tai ba tare ta yi magana ba, har na tashi na cire kayana na ɗaura zani na shiga wanka. Bayan na fito daga wanka ne na gyara jikina na samu waje na zauna ina son ƙarin bayani akan abin da ya faru. Amma na rasa waye zai mun wadda na ƙagu na je wajen ta nake tunanin zan samu bayanin da zan gamsu a wurin ta, ban samu hakan ba. Hakan yasa na ɗauki wayata na shiga kiran Dija don na san ita ce za ta yi min bayani. Ganin bata ɗaga ba yasa nake ƙara danna mata kira, kawai sai na ji muryar Dija suna gaisa da Ammi, jin haka yasa na fasa na ajiye wayan. Shigowa ɗakin ta tana ɗauke da abinci da Ammi ta bata ta shigo min da shi. Kallonta ne tare da fara hawaye na ce wai menene yake shirin faruwa da ni ne Dija? Me hakan da aka yake nufi? Ban gane ba, please ki min bayani, na faɗa yana ƙara sakin kuka. Kallona kawai take baki sake, ita mamakin kukan da nake yi take, sai ka ce an min mutuwa nake irin wannan kukan. Ni ko ganin kallon da take min ya ƙara saka min ɓacin rai don ba na son shirin da suke min. Na fi so su yi min magana ko yaya ne. Kwantawa ne ina kuka na juya mata baya, haka yasa ta gane na ji haushi ne. Don haka ta fara magana ta ce please ƙawata ki haƙuri don Allah ki daina kukan nan, ki tashi mai magana. Tashi ne zaune ina goge hawaye wasu na ƙara zuba. Kallon na ta ce kallon ta ne na ce Khadija don Allah abin da aka yi min an kyauta, me yasa Abba ya min haka? Bai tambayi ra'ayina ba, kawai ya ɗaura min aure da wannan mutum mai shegen muskilancin tsiya. Ga girman kai. Kin sani ni ma na san ba so na yake yi ba, amma ya tashi ya aure ni ban san me yake nufi da ni ba. Abba ya aura min shi ba tare da amincewa ta ba, ai ya kamata a ce an ji ra'ayina ko yaya ne, tunda ni ma ina da haƙƙi. Ai kuma kukan da nake ne katse magana da nake yi. Na kife kaina jikin Khadija ina ta kuka. Dafa ta jijjiga ni alamar rarrashi sannan ta ce ki haƙuri, na san ba haka ya kamata a yi miki ba, amma ina so ki sani Abba yana da ikon aurar da ke ga duk wanda ya so.
Don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya halatta yin hakan ga budurwa, bazawara ce ita ce wadda za ta iya zaɓar wa kanta miji. Don haka nake so ki haƙuri ki wa Abba biyayya. Na san ki mai haƙuri ce, to ki ƙara akan na da. Don Allah ki zama mai waye, mai wa iyayenki biyayya a kowane lokaci, kuma ki yi addu'a Allah ya sa auren nan ya zama miki alkhairi. Kuma ina so ki sani Dini yana son ki, ba dai yana son ki ba ai da ba zai yarda da auren nan ba. Don haka ki sa a ranki Dini yana son ki. Katse ta ne da faɗin, wallahi baya sona, ta yaya zaki ce yana sona bayan ni na san ba sona yake yi ba? Yaushe kika taɓa jin ya furta kalmar soyayya da har zaki zartar da wannan hukuncin? Ko kuma ke ya faɗa wa ban sani ba. Ni ina so ma ki faɗa min ya aka yi aka maida wannan abun haka bayan ni na faɗa miki na samu wanda zan aura, kuma na san duk abin da aka yi da ke a ciki. To ke ma kin san da maganar amma kika kasa faɗa min. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, baki taɓa ɓata min rai ba irin na yau ba. Ai ya dace a ce kin faɗa min duk abin da yake faruwa, tunda ni bana nan kuma kin san Ammi ba za ta taɓa faɗa min ba. Hannuna ta kama ta ce, ki haƙuri ƙawata, ni ma fa ban san da maganar ɗaurin auren nan ba. Sai jiya da yamma ya Salim ya zo yake faɗa min. Ki haƙuri da rashin faɗa miki da na shine ya ce kar na faɗa miki. Ya san halinki zai iya tada miki da hankali maganar. Please ƙawata ki haƙuri kin ji ko? Ta faɗa tana ƙara riƙe hannuwana. Banza ne da ita ina niyyar kwanciya ta ɗago ni tana ƙara bani haƙuri. Har sai da na ce na haƙura sannan ta ɗauko abincin ta ce na ci. Tare muka ci abincin muna fira yadda abin ya faru. Bayan mun gama ne sai wayan ta ya ƙara ɗagawa ta tare da faɗin, yayana barka da dare. Haka yasa na gane da wanda take magana. Waya yake wanda bana jin abin da take faɗa ma sosai saboda tunanin da na tafi. Sai ji na ta taɓa ni ta ce, ke amshi ina baki amma kina can kina faman tunani. Karɓa ne ina faɗin, yayi Salim ya gajiya, ya gajiya hanya, yau kun sha ƙauyen mu ko? Abin ya ba su mamaki na jin yadda na sauko ga baki ɗaya lokaci ɗaya, kuma a cikin murmushi ya ce, alhamdulillah ai gajiya ya bi lafiya, ya take gajiya? Alhamdulillah. Dina ina son don Allah ki kwantar da hankalinki, kar ki ce zaki damu kanki da tunani. Kuma ina so ki sani Dina yana son ki sosai yadda baki tunani, don haka ki kwantar da hankalinki. Don Allah Dina, na so a ce mun yi magana amma ba mu samu lokaci ba. Amma insha Allah gobe ko jibi zan zo za mu zauna, kin ji ko? To yayana na gode sosai, sai ka zo. Salama maka na miƙa mata wayan suka ƙarasa magana nan take ce min za ta tafi. Rakota ne har sauran gidanmu muka sallama ta tafi, na dawo cikin gidan. Ina shiga na tadda Amina zaune, zauna ne kusa da ita. Kallo na ta ce min ta tafi? Eh, ta ce gobe muna da exam ƙarfe 9. Allah ya kai mu. Amma ki faɗa wa shi mijin naki, kin san yanzu dole sai da amincewarsa zaki tafi ko? Kwaɓe fuska ne kamar zan yi kuka na ce, ni fa ban sani ba fa, kuma ai ko ganin sa ban yi ba. Wani kallo ta min ta ce, amma ai na yi waya da abban ku ya ce min tare da shi ko taho ko? To ai ni ba ma magana ban yi magana da shi ba, ni ban ma san shi ba fa da zan mai magana. Kallo na take cike da mamaki ta ce, wallahi in dai baki faɗa masa ba za ki je ba saboda shashanci, za ki ce ba wani magana? Ya miki kyau. Hawaye na fara na miƙe na bar ɗakin, tunanin mafita kawai nake yi. Gashi kuma ba da namba ɗin sa balle na aika masa da saƙo. Tunanin kiran Dija ne, don haka na kira ta, tana ɗagawa na ce, Dija ki faɗa wa nan mutumin gobe za mu fara exam please. Dariya na ta yi ta ce, ke ba za ki kira sa ba kenan? Banza ne da ita tare da kashe wayan. Ta ɓangaren ta ko dariya ta yi mai isar ta, sannan ta kirawo Salim. Faɗa masa ta abin da na ce mata, tana dariya, shi ma dariya yayi ce, ai tunda kika ji haka da yadda aka yi mamanta ce ta sa ta kiran naki. Da ba za ta ce a faɗa masa ba wallahi. Dariya Dija ta ƙara yi sannan ta ce, ni ma na yi wannan tunanin tunda kaga yanzu daga gidan nake kuma na faɗa mata za a exam ɗin amma bata ce mun a faɗa masa ba. Murmushi ya sannan ya ce, ni dai yanzu zan tura masa namba ɗinta kawai, in ya so sai na ce ya kira wuta tana da magana da shi. Yauwa haka ma ya kaga shi ma idan yana son magana da ita ya huta, dan na san ba lallai ne ya iya ce maka ka bashi namba ɗinta ba. Wannan muskilin ne zai ce na bashi namba ɗinta? Ai wallahi da wuya ya faɗa kuwa. Ina muskilanci zai bar shi ya ce in bashi namba? Bara na tura masa zan kira ki. To na ce na yi tura masa namba ɗin tunda ma yana da namba ɗin nawa, ya kuma yi masa bayanin ina son magana da shi ne. Wannan kenan. To a lokacin da ya tura masa saƙon yana kwance saman gado, tunani yake wai yau shine ke da mata wadda za ta zauna a ƙarƙashin sa. Yanzu shi ma ya shiga sahun maza masu iyali kenan. Abin da ya daɗe yana son gani a rayuwarsa. Dan dai ma ba yadda yake so ne, ba yadda yake so abin ya zo masa ba. Ya zo masa ne kamar daga sama. Abin da ke ƙara jin daɗi ma yadda ya ga yarinyar tana da hankali da tarbiyya, kuma dama tun kafin haka tun ranar da ya fara ganin ta ya fara jin ta kwanta masa. Kawai dan dai ta yi masa yarinya ne da yawa, don shi idan son samu ne ya auri wadda ta kusan shekara 30 haka, wadda bai fi shekara 10 ya bata ba. Amma yanzu ya tsaya akan yar shekara 23 kwata-kwata. Yarinyar da gani tana da girman kai ga kuma muskilanci, to wallahi ba zai ɗauki wannan muskilancin ba. Don yarinya ba za ta raina sa ba ya barta ba, don haka Tun farko ma sai ya fara yi mata kashedi don baya son raini. Shigowar saƙo wayarsa ne ya katse shi yin shiru daga tunanin da yake tare ɗaukar wayar tashi. Yana duba ganin namba ɗin aminin sa ne sa shi buɗe saƙon. Abin da ya gani na ba ƙaramin mamaki ya bashi ba, don haka cikin magana a fili ya ce, "Lalle mai yarinya na, wato ita ba za ta iya kira na ba sai dai na kira wata, ai kuwa sai dai kar ta yi magana da ni." Zuciyar shi ce ta raya mishi cewa ka san ba ta da namba ɗinka fa, kila ita ma Khadijan ta faɗawa shine ita kuma ta faɗa Salim, sai kuma ya karɓi namba ɗinta a wurin Khadija ya tura masa. Haka yasa ya yanke shawarar kiran nata ya ji dalilin son magana da shi da take yi. Saving ɗin namba ya fara, inda ya sami kansa da yin saving da sunan da shi ma sai da ya murmushi lokaci ɗaya. Gama rubutawa sake da wuya ya kalli sunan yana murmushi ya ce, "My wife." Wani murmushi ya ƙara yi tare da danna mata kiran. Ina kwance na ji kiransa, na duba wayar na ga bakon namba. Kin ɗagawa ne dan ina tunanin Mahmud ne. Tun bayan da muka yi waya da Khadija yake ta kira na, haka yasa na zaton shi ne ke kira na, ban san me zan ce masa ba. Haka yasa ban ɗauka ba har ya katse aka sake kira. Ɗagawa ne ba tare da na yi magana ba, na kara a kunne na ji yayi shiru. Jin bayan da niyyar magana ya sa ya ce, "Assalamu alaikum." Na gane murya dan tun ɗazun maganar da muka da shi a ɗakin inna take ta dawo min. Katse min tunani da ƙara maimaita sallama, haka yasa cikin sanyin murya na amsa na yi shiru. Mun yi kusan minti 3 a haka sannan ya nisa tare da sakin tsaki ya ce, "Idan zaki faɗi abin da yasa kika ce na kira ki, idan ba za ki faɗi abin da yasa na kika ce in kira ki ba, zan kashe waya na don ina da abin yi." Mamaki magana ta bani, amma na gane ashe haka suka ce mai, ko kuma shi ne tsarin sai ya ce haka ɗin don kan da shi ya kira ni shine wai zai wayance. Katse ya ƙara ya ce, "Kawai baki ji ana miki magana ne? Na lura fa dama baki da kunya. To wallahi ki sani ni bana son raini, don haka ki sani da wanda kike magana, ba sa'an ki ba ne ba." Ajiyar zuciya na sauke cikin sanyin murya na ce, "Ai ban gane mai magana ba, shi yasa na yi shiru." "Ok, ni zaki maida sakare kenan tunda kika ji na ce ki faɗa min abin da zaki faɗa da kika ce kina son magana da ni, ba sai ki min bayani ba kuma, ko kuma so ke sai na tsaya yi miki wani bayani? To idan bayanin ki so, kina magana da mijinki wanda aka ɗaura miki aure da shi yau a ƙauyen ku da ke Katsina, wanda kuka taho gida ɗazun da shi." Bayan bayanin nasa ya so ya bani dariya, wanda ya sa sai da na murmusa sannan na ce, "Oh, ashe kai ne, banza da ni sai dai zuwa can." Ya ce, "Ba na son yawan magana fa, ki yi min bayani." "Ni fa ba haka na ce ka kira ni ba, sako kawai da ba da a faɗa maka gobe muna da exam." Shi me ruwana da wata exam ɗinki kuma? Ni ba ban yi niyyar faɗa maka ba, kawai a mace tsakani ta saka ni wai dole sai na faɗa maka. Ne ƙasa da murya wanda ban yi tunanin ya ji ni ba ma. Ni ma ai ban ga amfanin faɗa maka da ta ce na yi ba. Kai da ba kai ne kafata ba, balle a ce sai da ita zan taka zuwa makarantar ba, ballantana ka wani dame ni da yawan magana. Jin amsar da ya bani saka ni waro idanu ina tunanin ashe ya ji ni, ya ce, "Ok, haka ma kika ce ko? Ba ni ne kafar ki ba ko?" Cikin sauri na dafe bakina na ce, "A'a, ba haka nake nufi ba, ya haƙuri, kawai dai ina nufin wai ai ba ma." Sai yayi sauri ya katse ni da faɗin, "Za ki sha mamaki na wallahi idan kina min fitsara, kuma gobe kar ki fita ko da ƙofar gida, don ni ba sakarar namiji ba ne ba zan bar kina yawo a titi ba." Yana faɗa haka ya katse kiran. Hankali na ya tashi, na kasa zaune na kasa tsaye. Kiran wayar DJ ne nan nake faɗa mata ya ce kan na fita, ta ce in kwantar da hankali na, za ta yi wa yaya Salim magana ta ji abin da zai ce, amma maganar zuwa exam ta san dole Salim zai saka shi ya bar ni, don haka na shirya da wuri don kar mu makara. Bayan mun gama wayar wajen ƙarfe 11:30 Abba ya dawo. Ina jin sa na ki fita na masa sanda zuwa, don yanzu haushin Abba nake ji sosai ba kaɗan ba. Ko cikin dare kasa bacci ne sosai, sai can cikin dare bacci ya sace ni. Wannan kenan. To a ɓangaren Mamur kuwa, kiran shi wani abokin shi ya faɗa masa abin da yake faruwa, hankalinsa ba ƙaramin tashi ba. Na ya kira wani aminin sa da ke gidansu, da gidansu ke cikin gidan kawu, aiko ya tabbatar masa da gaskiyar magana, ya kuma ƙara da yi masa bayani ai ni ma ban san da batun auren ba, don ya gane ina ta kuka mun fito da shi mijin na za mu tafi gida. Kuma ya ƙara da faɗa masa ai yaron ma ɗan gidan wani babban mutum ne, ɗan gidan ɗan majalisa ne. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ba, nan ya shiga kira na a waya, ni kuwa ina gani na ki ɗagawa har ya gaji ya bari. Duk damuwa ta yi masa yawa, ya rasa yadda zai yi da wannan lamari. Tunaninsa dama Dina tana da wanda take so za ta aura, amma bata gaya masa ba, ta ɓoye, ko kuma ita ma bata san da auren ba kamar yadda abokinsa ya faɗa masa. Haka dai ya ta tunaninsa har ya gaji ya kwanta, ba dan yayi bacci ba, don ya san yau dai ba zai iya yin wani bacci ba. Dinarsa tana can tare da wani yanzu haka a matsayin mata a gare shi. Shi ko ya zai yi da wannan abun? Yana son Dina, yana ƙaunarta, amma lokaci ɗaya ya ji maganar aurenta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba da mai tai kama. Haka dai cikin dare ya tashi ya sallah, bayan ya yi karatu alƙur'ani ne ya ji ya samu sauƙi a ransa, don haka har ya samu ya ɗan rintsa. Wannan kenan.
Washe tun safe na tashi ne wanka tare da wanke wanke wanke, na shara da duk abin da na san zan yi na gama da shi. Na shiga ɗaki na saka uniform ina lokacin ƙarfe 8:15, don haka na yi break. Bayan na gama ne sai ga Dija ta zo nan nake faɗa mata har yanzu bai ƙara kira na ba. Balle ya ce da tafi. Kallon ta ce, ke ko me yasa baki kirawo sa ba? Taɓe baki ne nace, ni zan kira sa? Ni da ko namba ɗinsa ma ba ni da ita. Da kallo ta bin ta ce, wallahi in dai ba za ki kirawo sa ba zan yi tafiya ta, dan ba za ki samu makara ba. Kin ga fa ƙarfe 9:30 muke da exam, kuma yanzu tara ta kusa fa ba mu tafi ba. Banza ne da ita sai da na ga tana ƙoƙarin miƙewa sannan na ce, ni fa ba ni da kati shi yasa ban kira ba. Murmushi ta ce, ga tawa ki kirawo da ita. Amsa ne ina ta ƙunƙuni na fara saka namba ɗin nasa. Kiran ya shiga yana ta ringing amma bai ɗaga ba har ta katse. Na sake kira sai da ita ma ta kusan tsinkewa sannan ya ɗauka. Sallama da ya amsa min na ce, dama zan tafi makaranta ne yanzu time ɗin exam ya kusa. Ba koya miki gaisuwa ba dama, ko kuma na ce an koya miki taurin kanki ne yana ki ɗauka ko? Shiru na jin abin da yake faɗa, shi ko jin bani ne magana ya sa shi cewa, duk da kika koyi gaisuwa ta ki kira ni mu magana. Yana faɗar haka ya katse wayan yana tsaki. Bin waya ne da kallo sororo, na marasa abin da zan ce, na kasa ko da motsin kirki. Dija kuwa kallo na kawai take ita ma ba tare da ta yi maganan ba. Shi kuwa ɓangaren sa yana sauke wayan ya kalli Salim da ke gefen sa yana tuƙi ya ce, wallahi a duniya wannan ita ce yarinya mace ta farko da ta raina ni, kuma a haka ita ce matar da kuke so na zauna da ita a matsayin matata kenan. Me ta maka kuma? Sai da ja numfashi sannan ce, wai saboda tsabar ta raina ni, kana gani fa jiya duk ta gaida ku amma ni ko kallo na bata ba, yanzu ita ce ta kira ni tana min rashin kunya ba tare da ta gaida ni ba. Murmushi Salim ya ce, a yanzu sai don dole ta ma ta gaida ka tunda za mu haɗu, kuma ka yi haƙuri, ka san mata sai ana haƙuri da su. Ka san masu mata ba sa saurin fushi sai dai idan mutum farin shiga ne a harka. Yana faɗa yana dariya ciki ciki. Wani kallo ya masa, ya san ramawa yake akan abin da ya masa jiya lokacin da suka dawo da ya ce kada ya ƙara aikar masa mata. Suna ƙarasa a ƙofar gidan, Salim ne ya kira DJ ce ga sha ƙofar gidanmu mu fito. Tashi muka nan muka yi wa musallama muka fito. Samun su muka zaune cikin mota, DJ ce ta fara shiga, ni kuma na bi bayan ta na zauna tare da haɗe raina. Na gaida Salim, ita kuma ta gaida Din, sannan ta gaida Salim. Sai da na ja lokaci sannan na ce, ina kwana? Banza ne kamar bai ji ba har sai da Salim ya ce, ana gaida kaman. Kamar ba zai magana ba sannan ya buɗe baki kamar wanda ake wa dole ya ce, na ji ai. Shiru ne ya ratsa motar sai can ya Salim ya ce, Dina, ya gajiyan hanya? Jiya an sha tafiya gashi kuma yau za a je school. Murmushi ne na ce, alhamdulillah, ya taku? A ai mu ba mu da wata gajiya nan da ke ganin mu jikin ai ya riga da ya saba, dama ku ne dai abin ji. Murmushi ne kawai Dija ta ce, na manta ma Hajiya ta ce tana son magana da kai idan ka samu lokaci cikin satin nan. Juyowa ya ce, okay, insha Allah yau zan je, kila ma yanzu idan muka dawo na biyu, ko kuma sai na je na ɗauko mota na sannan zan je insha Allah. Haɗa baki muka wajen faɗin Allah ya sa da amin ya amsa. Haka ne muka ta firar mu duk da ba wani saka baki nake ba sosai har muka ƙaraso school ɗin. Fita muka daga motar, Salim ne ya kira DJ gefe suna yin magana, ni kuma na koma gefe na tsaya. Ɗagowar da zan yi muka haɗa idanu da shi, alama ya min da hannunsa na kira na tare da matso da motsa bakinsa ya ce zo. Da kamar kana ji sai wata zuciya ta ce ki je dai, kin san yanzu matsayinsa a wajen ki ya wuce wasa. Haka yasa na ƙarasa jikin motar na tsaya ba tare da na sunkuya ba ta ɓangaren da yake, don na ci alwashin wallahi ba zan duka ba sai dai ya fito ya same ni. Ganin ba da niyyar dukowa jikin motar ya sa shi buɗewa tare da fitowa yana kallo na sannan ya ce, wannan rashin kunyar naki duki aje su waje guda kafin na kama ki wallahi. Sannan bana son wannan hijab din yayi ƙarami da yawa, ki kalle ki fa duk hannuwanki a waje, jikinki a waje, don haka dole a canja shi. Ba zan ɗauki kowace kalar shiga ba don ni ba sakare ba ne ba. Sai magana zuwa school, zan samar maki direba wanda zai dinga kai ki makaranta yana ɗauko ki, don ba da lokacin ɗawainiya da ke na zuwa kai ki da ɗauko ki. Ina fata kin gane. Gyara tsayuwa ne sannan na ce masa, magana farko da kai na canza hijab ɗina ba zai yiwu ba, don haka shigar school ɗin mu yake kuma akan ka ba za a fara ba. Sannan da zaka ce ba za ka iya ɗawainiya da ni ba, an ni ma ba ni ce nake na ce ka kai ni ba, ina da ƙafata da kaina ma nake zuwa. Da kafin kai waye yake kai ni idan ba ƙafata ba? Kuma dokin bakin da yi ne yasa na shiru ina kallon sa da haɗe raina da taɓe baki kamar zan yi kuka, don tsakanin da Allah na ji zafin hakan. Gyara tsayuwa ya ce, ni ki faɗa magana ko ina magana kina yake ga mara kunya ko za ki ga abin mamaki wallahi, dan nake da hana ki karatun gabaki ɗaya na ga yadda zaki kuma. Allah ya sa dai da karatun ka gani. Okay, haka kika ce? Tunanin da na yi ne ya sa ni saurin girgiza kaina, don na san a yau ya samu Abba ya ce na bar zuwa makaranta wallahi ta zauna. Don haka na fara hawaye ina faɗin, kai haƙuri, wallahi school ɗin nan ba za su yarda ba in yi.